إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 45, yau 27 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, shekarar hijira 1444, yau 22 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara 2022. Da ikon Allah za mu tashi shafi na 161 daga ɓangaren hagu, shafi na 161 daga ɓangaren hagu, littafi irin nawa shafi na 256, shafi na 256. Yau da ikon Allah za mu shiga alfaslul khamis, fasali na biyar, wanda yake magana akan as-sunnatu ma'a man yunkiru hujjiyati khabar al-ahad, bayani game da sunna da kuma hujjojin wanda yake da'awar bai yadda da khabar al-ahad ba, wanda malam zai mana bayani mai ake nufi da khabar al-ahad. Kamar da ya ɗaura bayani anan yake cewa يقسم علماء الحديث الأخبار إلى قسمين. Malaman hadisi suna karkasa alkhabar, wato hadisi idan ya zo, zuwa kashi guda biyu: mutawatiratun, labari wanda ya zo mutawatiri. Lafazin mutawatiri min tawatara ya tawataru tawaturan wa tatra. ثم أرسلنا رسلنا تترى، أي متتابعين على فترات، دفعة بعد دفعة. Jama'a bayan jama'a masu ɗimbin yawa suna zuwa, jama'u 30 su zo, sannan a jima wasu 30 su zo, ko 40 ko wasu 50, shine tattara. Daga nan aka samu mutawatir. Abinda ake nufi da mutawatir, wanda wannan bayani ya riga ya gabata, sai dai malam zai sake mana bayanin sa. Wa hiya ma yarwiha jam'un min al-udul thiqat. Duk ruwayar da ko wani labari ko hadisi da wasu jama'u ba ɗaya ba biyu ba masu yawa, yace jam'un sannan min al-udul, adalan mutane. Adali an san shi, wane ne adali? Musulmi balagagge mai hankali, sannan wanda baya fasikanci. Abin da ake nufi baya fasikanci, wato baya kabira, baya manya-manyan zunubai, baya zina, baya luwaɗi, baya sata, baya shan giya, baya ƙazafi, baya jifan muminai bayan Allah da sharri, sannan baya wulaƙanta mahaifiyarsa, sannan baya ashirku billah, duk wata kabira dai, babban zunubi baya yi. To idan ya ɗan ƙaramin zunubi kuma, wanda bai kamata na bada misalin ɗan ƙarami, kada wani ya ce, "Ah, to tunda wani ɗan ƙarami ne, bara mu dinga yi." Maganin wannan, ka ɗauki kowane zunubi babba ne, sai kai maganin zunubi. To irin ɗan zinde alga misali, ko ya fice, ko gawan haka, ko kallon izdira, kallon wulakanci, ko ƙarya mara zafi. Ka san akwai ƙarya mai zafi mai rikita gida. To ya ƙarya ya ƙarama, to wannan tana shiga babin sagira. To shi bawan Allah na adali, in yayi sau ɗaya baya maimaitawa, ba wanda zai kafa man shaida, aiwa ne ya taɓa ƙarya, babu. Sannan adali har ila yau baya abin da zai tafi masa da mutunci. Menene mutunci? Definition ɗin mutunci shine me mutunci a garinmu a ƙasa Hausa? Idan aka ce waye mai mutunci, me mutunci? Ta in na faɗa wani bai dada ni ba, amma dai zan faɗa. Mutunci shine mutumin da yake tafiya da kayan mutunci. Na farko kenan, sutura ta mutunci. Ya rufe kansa, ya rufe jikinsa, ba a ganin al'aura babba ko ƙarama. Al'aura babba shine gaba da baya, dubura da kuma gabansa. To ya rufe manyan gabaki ɗaya, sannan kuma ƙarama al'auran ma ba a gani. Ya sa tufafi ya rufe masa gwiwa, ba a ganin cinyoyinsa. Sannan ya sa tufafi irin na mutanen garinsa, wanda idan an gan shi ba za a ce wani ya zo da abu sabo ba. Sannan duk wata kamala Da mutunci na tsarin magana, tsarin tafiya yana yi. Ba gan shi yana carafke ba, ko yana hambaɗa gyaɗa yana tafiya, ko yana shan rake a kan keke. Irin wannan alal misali ba haram ba ne. Ka san irin argan nan, malam, ba birki, ya gangaro daga tudu, ga rake a hannunsa, ka san da Allah yi. To duk abin da yake mutunci, ka tambayi Bahaushe mai mutunci a garinsa. In ka je wajen Turai, Turawa mai mutunci a garinsu. In ka je ƙasar Larabawa, mai mutunci a garin ku. To mutum ya je garin ya ba da ya shiga ta mutunci, to shine. To wannan shine adalan mutum. To ya kasance jam'i ne na adalan mutane, athiqat, tabbatattu, an yadda da haddasu ta hadisi. Haddasu ba sa mantawa in sun yi hadda, bi ma'ana suna yin muraja'a. Mutum dole ya manta abu, to suna yin muraja'a. In ka sa Qur'ani a gaba kullum kana karanta, insha Allah da ya kai kuskure yau da gobe. Amma in ka bar shi ka yi gangaren ka manta, shi kenan sai ka fara kuskure. To athiqat, masu hadda mai ƙarfi, su wa'annan jama'u adalai masu hadda mai ƙarfi, ya ce an jam'in min al-udul athiqat, su ma tawaga mai yawa adalai masu hadda mai ƙarfi daga wasu jama'u su ɗauko labari, adalai masu ɗimbin yawa, thiqat, tabbatatu. Wa hakaza, haka za a ta tafiya, jama'a jama'a bayan jama'a, jama'a bayan jama'a, har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisi mutawatir. Irin wannan hadisan suna nan da yawa, ta idan malam ya samu lokaci ya mana bayani akai. Akwai hadisan sallallahu alaihi cewa man kadhaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. An ce wani sahabbai fiye da 30 sun rawaito. Sannan ya zo da ruwaye da yawa, ruwaya mutawatira ma'anan wa lafzan. To kaga irin wannan hadisi, hadisi ne wanda mutum zai ɗauke shi aka man kadhaba alayya, duk wanda ya min ƙarya, muta'ammida, da gangan, ya nemi ko masa auta. Wannan ya hada ga mutum mai sanyin wa'azi, mai sanyin da'awa, mai son baje ayoyi da hadisai, ya hankali. Shi yasa Muhammad bin Sirin yake cewa shi yana ganin bai halatta mutum ya kawo ruwaya da ma'ana, ka haddace hadisi yadda yake bidabt, yadda aka kawo shi, in baka iya baka shiru. So da mutum ya fara da ma'ana da ma'ana da ma'ana, sai ya rage tasirin hadisin sallam, ya rage lafazin, ya rage darajar take ciki da fallar ilimin. Kaga ya rage ilimi. Ko ana sallam ba haka ya faɗa ba, ya faɗi lafazin ya kawo naka daban. Kaga mutum ya yi ƙarya kenan, ya yi annabi ƙarya, Allah ya shi. Sai takwaransa malam ya ce dama an kasa labari ko hadisi ko khabar zuwa gida biyu. Na farko mutawatir, na biyu shine ahad. Ahad jam'u ahad, ahad guda ɗaya, talli guda ɗaya, wanda lafazin talli guda ɗaya a larabci ahad, qul huwallahu ahad, ba shi da na biyu, ba shi da na biyu. To amma yana da ma'ana kala kala. Lafazinsa, mufrad ɗinsa da mufrada duk tafiyarsa ɗaya. Za ga yadda Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, aba ahadin, ya ce ahad, saboda ana magana akan muzakkar ne. Da ya tashi magana akan jam'inan nisa, jama'a ta mata, ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, sai ka lafazin ahad, ahadin min nisa, bai ce ahadatin ba, tunda babu shi ahadatin a larabci. Sai ka lafazin ahad, wato alamarsa, siffarsa ɗaya ce, namiji da mace. To nan ahad jam'u ahad, wato ɗayaku, ɗayaku. Idan ɗayaku suka zo nawa ne? Ya ga mutum ɗaya ko biyu suna ɗayaku. Aka samu mutane 50 da siffa ta kaza da hali na kaza, sai a ce mutane 50 sun zo da tufafi farare, sai aka samu mutane uku da baƙaƙe tsilli-tsilli a cikin mutane 50 nan, sai a ce a suwa suke da tufafi baƙaƙe? Ta ce ai ɗaya ku ne, amma ba mutum ɗaya ba ne. Kaga mutum ɗaya, biyu, uku, ɗaya ku. Shi ne malam zai ba mu definition, ma'ana menene ahad ɗin da ake rigima a kansa. Me yasa Mu'tazila da wasu daga cikin Rafida ba so a yi amfani da hadisi wanda ke ahad ne? To me ahad ɗin kansa? Ma ce hadisi ahad wa hiya ma yarwihi alwahidu aw ithnan, shine hadisin da mutum ɗaya ko mutum biyu zai rawaito shi, shi ma an wahidin aw ithnain, ko kuma ya rawaito daga malaminsa mutum ɗaya ko malamai guda biyu. Haka abin zai tafi haka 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 har hatta yasila ila nabi sallallahu, har zuwa wajen tabi'i, zuwa wajen sahabi, zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a ce huwa ma yarwihi Adadun dunal mutawatir. Ahad shine hadisin da adadi ya rawaito, adadin bai kai haddi na tawaturi ba. Menene haddi na tawaturi ko mutawatir? Shine adadin da in ka kalli wannan jama'ar zaka ce ba su yi ƙarya ba, ba za su haɗa a ƙarya ba, saboda mutuncinsu da addininsu da haibarsu da yanayinsu da yadda aka yarda da su. Shi musulunci duk wani mutum adali ne, duk wani mutum na Allah ne, duk wani musulmi bawan Allah ne na Allah, salihi, adali, mutumin kirki, mutumin arziki. Wannan shine shaida ta farko. To bai halatta kai masa shaida kuma bayan haka ba har sai an samu hujjoji a fili. Kuma ba amfani da hujjoji a bisa hearsay. Naji ai na ji an cewa an gan shi daga Sabon Gari, wannan ba hujja bace. Kaji an ce, har sai ka gani. Kuma sannan in ka gan shi din da me? Da kwalabar lemo ko kwalabar giya. Shi ma kwalabar giyar ta yiwu zai je fasa ne, ya kwato zai je fasa jihadi. To har sai ka gan shi ya sha, yana sha, yana tambele, ka tabbatar giya ce, ka ji warinta, ka gan shi ya yi marisa, sai ka ce wane yana shan giya ko wane ya sha giya. Saboda me? A kiyaye mutuncin musulmi. Taba mutuncin musulmi ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Sai a ɓata addini taɓa mutuncin musulmi, a ɓata rayuwa, saboda duk wanda ka aika masa da zagi shi ma zai iya aiko maka. Kaga duk an ɓata juna kenan. Shi ko musulunci baya so a ɓata juna, so ake a zama ummatan wahida, al'umma guda ɗaya, a zama al'umma ikhwa, ƴan uwan juna, babu tanafur, babu tadabur. Mai tadabur? Ka juya bayan juya maka ba daga na ganka ne haka, baka ba irin nawa ba ne, akan me? Ai ba nawa ba ne. An shiga an zama 'yan siyasa kenan. Su ma 'yan siyasa suna haɗewa a sama, a bar na ƙasa suna faɗa, haka da hankalinsu a shi. To bai kamata a musulunci a irin wani tadaburin ba. Tanafur wato ba ma haɗuwa, ƙoran mu ba ta haɗuwa. In na zo na ganka a sahu sai ne gaba, sai ne can. Akan duniya ko akan Allah? In akan duniyanci ne har kashe ɗin ce, akan Allah sai ka samu tabbaci. To wannan shine abin da ake so a tabbatar. To wannan magana idan muka duba ma'anar mutawatiri, ma'anar ahad, musamman ma'anar ahad, su suna so su kore amfani da hadisi wanda yake ahad ne. Suka ce ai mutumin da ya rawaito hadisi guda ɗaya, ko kuma rawi ne ya rawaito hadisi guda shi kadai ko guda biyu, akwai mazanna ta zato, tayu ya manta, tayu ya kuskure, tayu ya ƙarya. To tunda wannan akwai ihtimal zato, to bai kamata a kafa shari'a da addini da su ba. Amma labarin da yake babu zaton ƙarya ko kuskure a ciki ko mantuwa, kamar Alƙur'ani gidigal, gabas da yamma, kudu da arewa, duk Ƙur'ani ɗaya ne. Nan 'yan Amerika suna yin Ƙur'ani suka jefa a website, ana gani an san Ƙur'anin ƙarya ne. Ɗigo ɗaya ba a yi a Ƙur'ani ba ko wasu ne canza, za ga wani ya ɗauko shi ya ce Ƙur'anin da aka sa akwai kuskure a ciki. To suka ce ba a amfani da abin da yake akwai zato a ciki sai abin da yake tabbatacce. Wannan su ne suka kawo, na'am, su suka kawo, shari'a bata hana ba. Za mu je da suka hujjojinsu, duk hujjojin za a ga suna ba kansa amsa ne, ba wata hujja mai ƙarfi za mu yi amfani da ita. Idan mu koma karatu ma ce wal hanafiyyati qismun thalithun yusamma al mashhur. Hanafiya suna da kismi na uku, wato bacin hadisi mutawatiri da ahad sai kuma al mashhur. Al mashhur bi ma'ana the famous, wanda ya shahara. Wanda ya shahara, kaga idan mutum ɗaya ne ya rawaito bai shahara ba, mutum biyu ne ya rawaito bai shahara ba. To amma mashhur suka ce daga thalith, mutum na uku zuwa huɗu zuwa biyar zuwa shida zuwa bakwai ya shahara. Zaka ji shi wani ya san shi, wani ma ya san shi, ya zama mashhuri kenan. Yace wa huwa ma kana ahad al-asli, shine hadisin da ya kasance asalin sa ahad ne, mutum ɗaya ko mutum biyu suka rawaito, sai ya watsu, sai ya bazu, mutawatiran, sai zama mutawatiri fil qarni Thani wa thalith, a qarni na biyu da qarni na uku. Wato asalin sa mutum ɗaya ne ya rawaito shi ko mutum biyu. Ana nan ana nan, da aka zo ƙarni na ɗaya na biyu, wato na biyu na uku, sai labarin ya bazu. Misali hadisin da malaika mana innamal a'malu binniyat, rawi na farko sai na Umar da ya bisa minbari shi kadai. Sannan rawin da ya rawaito a wajensa Tabi'i mutum ɗaya, sannan wanda ya biyo shi mutum ɗaya, har sai da zo wajen Yahya sai ya bazu. Da ya bazu sai ya kasance an rawaito jama'a da fifi, asbaha mutawatiran. Sai ka ce wannan hadha khabarun ay mashhur, mai shuhura, ya shahara. Malam zai kama sabanin malamai wajen hujjiya, kafa hujja da hadisi ahad. Shin masu da'awar ahad ba za ka yi amfani da shi ba? Me jama'ar musulmi suka faɗa ne? Malamai ce wattafaqa ulama'u, malamai sun haɗu, ala anna al-mutawatira, cewa mutawatiri yufidu al-ilma wal amal ma'a. Idan ka samu hadisi mutawatiri, lallai yana ba da ma'anar kai ilimi, ka san shi, kai aiki da shi kai tsaye, ba bambanci. Wa huwa indahum hujja, hujja ce a wajen malamai, la niza'a fiha, babu saɓani a ciki, illa ma qaddamnahu, sai dai abin da muka gabatar, amma yunkiru hujjata sunna, ga mutumin da yake inkari akan sunna ma gaba gida. Shi mutumin da bai da hadisi ba ma, ai ba magana akan mutawatir, shi hadisi ma bai da shi, shi kawai Qur'ani na hujja, shi a wajensa hadisi ba hujja ba ne. To haka ma ba zai kalli mutawatiri ba, fadlan a ce ma zai kalli ahad. Mana ya ce wa illa ma yuzkaru anin nadham wa ma shabahahu, sai dai abin da aka ambata game da nadham, nadhamiya firka ce, ƙungiya ce daga cikin Mu'tazila wanda muka karanta a nan, su ma suna da wannan ra'ayi. Wannan su sharadin da suka bayar, sai ya kasance mutumin nan mutane 20, sana a ciki akwai dan aljanna. Har muka yi tambaya za a gane dan aljanna daga ciki. To haka wannan sharadi ne mai tsauri na. Amma khabarul ahad, amma labari wanda ke ahad suka rawaito ɗaya ko mutane suka rawaito mutum ɗaya ko mutum biyu, me ya ra'ayin jumhurin malamai? Mana ce fal jumhur, jumhurin malamai, ala annaha hujjatun, cewa lallai hujja ne khabarul ahad. Akwai wanda suke cewa ba za a amfani da khabarul ahad ba a cikin aqida. Duk hadisin da ya zo ahad ne ya magana akan sarautar Ubangiji, akan kadaita Ubangiji, ba za a amfani da shi ba, sai dai idan zo a cikin furu'a, masail kamar sunnoni, mustahabai, alga misali, abubuwan da ba wajibi ba, to irin wannan sai amfani da shi. To wannan ba daidai ba ne. Jumhur suka ce me? Ala annaha hujjatun yajibu al'amalu biha. Khabar al-ahad hujja ce, dole amfani da su. Wa in afadat adh-dhann, ko da lafazin ya ba da ma'anar akwai zato, zaton me? Samun wahami, samun mantuwa, ko kuma za a iya ƙarya. Wadda'a Razi, Imam Razi ya ba da da'awar cewa fil Mahsul, a cikin littafin Mahsul, ijma' as-sahabati ala dhalik, cewa sahabbai sun yi ijma'i a bisa wannan. Ka duba al-Mahsul na Imam Razi, littafi na makhtut, yadda ma ne ya ɗauko shi. Wa dhahaba qaumun, ra'ayi na biyu, wasu jama'a suka tafi akan cewa minhum, daga cikin akwai Imam Ahmad bin Hanbal da Al-Harith ibn Sa'ad Al-Mahasibi da kuma Al-Husayn bin Ali Al-Karabisi da Abu Sulaiman Al-Khattabi. Wa ruwiya an Malik, arauto daga Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, ka duba al-Ihkam na Ibn Hazm, mujallad na shafi na 108, annahu qat'iyyun, cewa khabar al-ahada shi ma magana ce gidigal, babu shakka a cikinta, mujibun lil ilmi wal amali ma'an. Wato kamar da aka faɗa ga mutawatir ke, wato yadda zaka samu hadisi mutawatiri ka amfani da shi a cikin dukkan rayuwa ta musulmi, sawa'un a cikin usul ne ko furu'a, to haka shi ma ahad zaka amfani da shi, babu bambanci. Wannan ra'ayin sai Imam Malik da Ahmad bin Hanbal da wa'annan bayan Allah. Malaka ce wa likullin min al-fariqaini adillatun, kowace ƙungiya da ta ambaci wannan matsala akwai dalilansu, busitat fi kutubil usul, wanda an barbaje wannan matsala a cikin littattafai na usul. Mai so sai koma kama al-Mahsul na Imam Razi ya kawo wannan bayani, da al-Ihkam na al-Amidi shi ma kawo wannan bayani. Yace wal muhim, ya ce abin da yake da muhimmanci a nan, annahum jami'an, dukkaninsu a nan, muttafiquna ala hujjiyati akhbar al-ahad, sun sami ittifaqiyya akan cewa lallai khabar al-ahad menene shi? Hujja ce. Wa wujub al-amal biha, lallai ya wajaba kai aiki da shi. Kaga ba bambanci tsakanin ahad da me? Mutawatir. Mana ce wa nuqila an ar-rafida wal Qasani wa Ibn Dawud inkar hujjatiha. Wannan shine kauli na uku kenan. Su a suka inkarin wato khabar al-ahad game da hujjiyarsa. Mana ce su ne Rafida, su ne Qasani, Imam al-Qasani, da kuma Ibn Dawud, da kuma Mu'tazila kamar suna Zamiya da bisa A bisa ra'ayinsu mai tsauri wanda mu karanta. Wa usnida hadha alqawl, an jingina wannan ra'ayi cewa lallai ahad ba hujja bace, fi tahrir, a cikin littafin Tahrir, wa sharhi da sharhin sa, ila Rafidati wa Ibn Dawud, da Ibn Dawud. Malam ce wai fahimu min kalami Ibn Hazm, za mu iya fahimta daga cikin maganar Ibn Hazm wanda ya faɗa a cikin Ihkam nasa, mujalladin shafi na 133, fi anna al-mu'tazila yaquluna bidhalik, cewa mu'tazila suna faɗin wannan magana cewa kabar ahad ba hujja ba ne. Walam yubayyin lana ash-Shafi'i fi risala, Imam Shafi'i bai bayyana wannan ra'ayi ba a cikin risala. Wa fil Umm, haka a cikin Umm na Imam Shafi'i shi ba bai wannan bayani ba. Man huwa munkir al-hujjiyya? Kada a manta mun kawo bayani, malam ya kawo bayani game da yadda Imam Shafi'i yayi munakasha da hiwar, yayi debate da wani bawan Allah wanda ke inkarin sunna din gaba ki amma bai faɗi mecece aqidarsa ba. Shine malam zai gaya mana wani hanya da za mu iya gane wane ne shi. Sai ya ce wa in kana yustafadu min kalamihi fil Umm, ya ce amma daga cikin abin da za mu fahimta a cikin maganar Imam Shafi'i a cikin littafinsa al-Umm, annahu min al-Basra, cewa wannan mutumin da yake da'awar bai da hujjar sunna ba, sunna ba hujja bace a wajensa, da garin Basra yake. To menene a cikin garin Basra? Yace wa zalika yahtamilu an yakuna min al-mu'tazila kama yahtamilu an yakuna min ar-rafida. Yace saboda a Basra yake, zai iya zama daga cikin mu'tazila yake ko daga cikin rafida. Saboda me? Faqad kanat al-Basratu fi asr ash-Shafi'i markaza harakatin, saboda Basra ta kasance markaz ne, matattara ce, markaza harakatin fikriyatin wa ilmiyatin yajtami'u fiha rijalu ashhar al-firaq. Wato matattara ce ta duk wata harka ta fikira, ta tunani, ta ideology. Nan fikira, ideology ake nufi, beliefs da ra'ayikan mutane. Sannan da kuma fikira ta ilimi, sawa'un matsala ta fiqh ko wanda ke da alaka da wannan, wanda manya-manyan malaman asalin wanda suka kafo wannan mazahib ko wannan ra'ayika suke taruwa a wannan gari. Wal mazahib al-islamiyya, da mazhabobi na musulunci sun haɗu a wannan, fi dhalika al-asr, a wannan asr. In ka je wannan zaman zaka tarar da akwai ba Maliki, ba Hanife, ba Shafi'i, duk zaka same su a wancan lokaci. Kuma zamanin ya dace da zamanin Imam Ahmad, akwai masu bin ra'ayin Imam Ahmad. Sannan akwai firak wanda suke wato daga cikin milal ne, sun kauce aqida Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda kowane zaka ga imma Jabariya ko Qadariya ko su Mu'tazila. Sannan kuma ga Rafida a ciki, ra'ayinsu daban, addininsu daban, aqidarsu daban. To duk irin wannan sun zauna a garin Basra a wancan zamani na Imam Shafi. Me yasa Imam Shafi ya ki faɗan mazhabarsa, mazhabar wannan mutum? Ta yi ya ɓoye ne dan ya ja hankalin mai karatu ya karanta. Wani sa'a idan kana so littafin kai karɓu, bai kamata kana cikin jama'a ka dinga bulo ba, kana naushin su. Littafin bai karɓa, sai ka kai shi kasuwa ka aje, ka zo ka ɗauki kayan kai da ka aje shi, ba wanda ya saya. Amma in kana so ka samu kasuwa, ka iya magana, ka iya saka ya abu. Wanda ya karanta inda shi ake, ya san da shi ake, amma babu sunansa. Amma ka faɗi sunan mutum ɓaro-ɓaro a ciki, in ya karanta bai sake karanta ba, ko in ya siya zai ce kada a siya. Ka rage wa kanka fa'ida. Kana so mutumin ya karanta ya fahimta ya gane gaskiya. Akwai magana don ta more, ka more wani. To hakika wannan ba za ka sa na gane gaskiya ba. A duk lokacin da kake ganin ina abu ba daidai ba, sannan ka zo ka aibanta ni, ka faɗi laifina, ka bayyana cikin jama'a, in na ji sai na toshe kunne na can, sai ka ta yi, ban ɗauka ba. Haka ɗan adam yake. To amma in baka bayyana shi ba, aka yi maganan ma, ya kalli dama ya ga ba a kalle shi ba, ya kalli hagu ba a kalle shi ba, to ba a gane ni ba, ashe ba ni ba ne. Shikenan, ka ci nasara a kansa, sai samu kwanciyar hankali, sai kan littafin ka. Kuma idan Allah ne shi zai shirya, sai ga ya shirya. Shi yasa da'awa tana buƙatar uslubi mai kyau. Ba ƙaton ilimi ba ne, ba ƙaton littattafai ba ne a baya, uslubin ka mai kyau, sai ka ba da wani abu. Kuma ba dole ba ne a yau ka samu nasara, ba dole ba ne ra'ayinka ya shiga wajen wani a yau. Ta bayan shekara 20, 30, bayan ka mutu, sai ga ra'ayin ya shiga ya amfani wani. To almuhim mutum ya da kyakkyawan niyya. Allah ka ba mu kyakkyawan niyya. Shi yasa addinin musulunci nan na kowa ne. A kul kai da ka koma wajen Allah baka ba da gudunmawa ba, ba na malamai ba ne. Kai ma malami ne. Ka dage ka zama mai da'awa, mai yada addinin Allah da hikima da dabara.
Lokaci bayan lokaci ba ka ta ba ga gidanka ka samu mutane irin mutane masu zama akan kwalbati, ka ishe su da wa'azi. Daga sun ganka sai su gudu. Daga musu assalamu alaikum, ya bayan Allah ku ji tsoron Allah. Ka fito yau kai musu ku ji tsoron Allah, gobe ka fito ga tsoron na uku suna ganin sai su dare ka kore su. To hikima, hikima, hikima ce muka rasa. Allah ka ba mu hikima. Malam yake cewa a nan wa naqala sharihu al-musallam, mai sharhi littafin na al-musallam, in ka duba mujallali na biyu shafi na 131, da kuma sharih wanda ya shari akan muktasar, littafin muktasar, mujallali shafi na 59, an alqa'ilina bidhalika hum ar-rawafid wa ahlu adh-dhahir. Wato wa'inda suka faɗi wannan magana su ne ar-rawafid da kuma ahlu adh-dhahir, wato zahiriya. Magana az-zahir akwai shakka a ciki, akwai shakka a ciki, kamar kuskure ne. Yasa mallan yake cewa wa hadha an-naqlu, haga naqalto bayanin nan an ahli adh-dhahir gharib, ya ce abin very strange, ya ce maganar hankali bai da ita ba. Yace fa inna kutuba Ibn Hazm, hagal tafan Ibn Hazm, wa naqul ulama'i minhum, da kuma abin da malamai suka nakalto daga wajen malaman zahiriya minhu rakin su tadullu ala annahum ma al-jumhur, cewa za ga lalle tare suke da jumhurin malamai fi hadhihi mas'ala, a wannan mas'ala. Su ay zahiriya masu ra'ayin Dawud zahiri da su ra'ayin Ibn Hazm, su suna fahimtar nassi ne a bisa zahirinsa, wato sun yi da Qur'ani, sun yi da sunna. In ka ga da suke amfani da nassoshi na sunna mai sallam, ba za ka ce suna inkarin khabar al-ahad ba kwata. To yasa abin akwai ban mamaki a ce hadda ahlul zahir a ciki, ta kuma su zahiriya ne, wallahu alam, ba su ba. To wannan shine bayani muqaddima, share fage game da wannan matsala. A yanzu malam zai fara kawo mana shubuhoyi. Mai ce shubuha? Abinda yake tsakanin halal da haram, abinda yake tsakanin baki da fari, ka kasa ganewa. Ta yi kaci shubuhar da za a kawo ta ɗan yi maka daidai, ce ƙwarai ko wannan abin ya yi so ya daidai fa, kamar haka ne fa, eh kamar haka ne. To amma idan aka ba da amsa za ka gane abin ba haka ba. Malam ce shubuhu munkiril hujjiyya, shubuhoyin waɗanda suke inkarin hujjiya ta khabar al-ahad, cewa khabar al-ahad, labari na ahad ko hadisi na ahad ba hujja ba ne, in ka gani sai ka watsar, ba za ka yi aiki da shi ba. Ɗaukin hujjar su abu na farko, qala Allah ta'ala, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Allah ya ce akul ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan sa, akul ka ba da fatawa, akul ka ba da lafazi, akul ka ba da shawara akan abin da baka san haƙiƙanin sa ba, baka da ilimi akan sa, ba ruwanka, babu ruwanka. Wannan da a ce muna ji muna aiki da wannan aya, da an zauna lafiya, da an zauna lafiya, ba za a yi bakbatin ba, ba za a yi giba ba, ba za a yi annamimanci ba, ba za a haɗa rikici ba da yaƙi. Idan ka ba zai kalli inda ba a ce kalla ba, mutum ya kalli abin da ke haƙƙinsa. Kamar irin masu jama'a bakin titi, duk matar ta in iyalan jama'a suka wuce, ai mata wani ce ji aka sako ta, kaga ba ruwansa, suna wajen ba san an sako ta ba, me na tuna mata asiri? Kaga idan sa kai inda ba ruwansa, sannan kuma me bakin sa ya faɗi abin da ba ruwansa, kunne san jin kai me labari, akwai labari, shi labari ma yake nema, me labarin yau? To duk wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. To abin da suke nufi da wannan aya, tunda hadisi ahad ne, baka da haƙiƙa cewa lallai hadisin nan gaskiya ne kai tsaye, to ka bar shi. Sannan suka shigo, tunda khabar ahad hadisin da mutum ɗaya rawaito ko biyu, za a iya mantuwa a ciki, za a iya wahami a ciki, za a iya ƙarya a ciki. To tunda baka tabbas a ciki, a je shi. Wa qala ta'ala ala sayyida wa inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Hakika zato baya tabbatar da gaskiya, baya amfanin gaskiya da komai. Ai ina zato kaza ne, a samu hakika, samu hakika. To haka tunda shi wato qabl ahad dhanni thubut ne, ta hanyar zato ya zo, to ajiye shi a gefe, bai tabbatar maka da addini ba. Suka ce wa tariqul ahad, kaga hanyar da hadisi ahad ya zo mana tariqun dhanni, hanya ce ta zato.
Li ihtimal al-khata, saboda za a iya samun kuskure a ciki, wa nisyan, da mantuwa, ala rawi, game da rawi. Wa ma kana kadhalika, duk hadisin da yake a bisa wannan siffa, falaysa bi qat'iyyin, babu magana wacce take gidigal kai tsaye tabbas ya tabbatu. Fala yafidu fil istidlal, ba zai amfanar wajen kafa hujja, sai ka ajiye shi a gefe. Shubha ta farko kenan. Shubha ta biyu, law jaza al-amalu bi khabar al-ahad, da ya halatta mutum ya amfani da khabari wanda yake ahad ne fil furu', a cikin furu'a, la jaza fil usuli wal aqaid. To da ya halatta mutum ya amfani da shi a cikin usul, tauhidi kenan, da kuma aqaid wanda ke magana akan aqidoji. Wace wal ijma'u bainana, kaga samun ijma'i tsakaninmu, wa bainakum, tsakaninku, anna akhbar al ahad, cewa labarai wanda suke na ahad ne, la tuqbalu fi hadhihi, ba a karɓar wato khabar al ahad a bisa abin da yake furu'a ne. Fa kadhalika fi aula, to haka ma yafi dacewa. Amma na babu ijma'i tsakanin mu da su akan cewa ba a karɓar. Yanzu mu karanta maganar malamai cewa ana amfani da mai khabar al ahad. To amma sun suka ce mu da su din mun sami ijma'i ba za a amfani da labari wanda ke ahad ba a cikin furu'a. To dan a furu'a ba za a amfani da shi ban babi aula a usul da aqida kar amfani da shi. To mu ba ma cikin wannan ijma'i nasu. Thalithan, abu na uku, sahha annabi sallam annahu tawaqqafa fi khabari dhil yadayn. Labari ya tabbatu. To wannan shine ma zai dan ja hankalin ka ji maganar tasu kamar akwai alamun gaskiya a ciki, amma duk abin da suka guda biyun nan, wannan ba haka ba ne. Ya tabbata sallam ya ki karɓar ra'ayi na Zulyadain, sahabi na cikin sahabbai su ce Zulyadain ma abocin hannaye guda biyu. Hina sallama annabi sallam ala ra's rak'atayn, wajen sallam yayi sallama a cikin raka'a biyu, fi ihda salatay al-isha, a sallar isha sallam zai sallar isha raka'a nawa? Raka'a huɗu, sai raka'a biyu sallama. Sai mutum ya ce, aqusiratu salatu am nasita ya rasulullah sallam, shin an rage sallar isha ne daga huɗu ta koma biyu, ko kuma an sallam kamanta ne? Yace walam yaqbal khabarahu, an sallam yake karɓar labarinsa har sai da ya nemi istifsari wajen sahabbai, sai da ba akhbarahu Abubakar wa Umar, sai sana Abubakar da Umar suka bashi amsa. Wa man kana fi safi bi sidqi, wanda suke wannan sahu suka ce eh, abin nan haka ne, tabbas sallar isha ce amma raka'a biyu akai. An sallam sai tashi yadda da haka, fa atamma, ya cika sallarsa, wa sajada lisahwi, sannan ya sajada wato lisahwi qabliya. Walau kana khabar wahid, da a ce khabar wahid, magana ta mutum ɗaya ko biyu, hujja ce, la atamma sallam salatahu min ghairi tawaqqufin wala su'al. Na sallam kai na jin maganar Zulyadain sai miƙe kawai ya cika sallarsa, sannan ya zo da sahu ba tare da ya tambayi sahabbai ba shin haka ne ko ba haka ba. To amma za mu ji bayani yadda malam zai ba da amsa ga wannan. Za mu ga akwai masail da yawa, kamar ganin wata. An sallam sahabbai sun zo da yawa. Abdullahi dan Umar shi kansa ya zo ga watan azumi, ya zo faɗa, sallam ya amfani da maganarsa. Wani a Arabi, balaraban kawai, ya ce ai shi sun ga wata jiya, sun ga wata. An sallam ya ce lalle a ga mutane su fara azumi. Bai tambaye shi waye kai, haka ne, ina shaida, bai kawo shaida ba. Sannan a musulunci mu muna da wannan, idan aka ce an yi kaza, waye shaida? Ni ne shaida. Ka gani, ba za a ce sai ka samu na biyu ba, a'a. Duk inda ka ga ana neman shaida guda biyu, to akwai shubuha a ciki. Shubuhar me? Kada wani amfani da wannan biyan buƙata. Kamar ganin wata na karamar sallah, nan mutum biyu ake karɓa, mutum biyu. Saboda ka san mutum ya azumi kwana 10, kwana 10, kwana 9, 30, an gaji, sai ga tauraro ko hadari, sai ta ce wata ne, an gaji. To sai a lallai a tabbatar haka ne ko watan ne ya gani, saboda akwai shubuha. Akwai lokacin da tsani ma zan duba gani, na duba ashe girgije ne ya haka, dan sake duba sai na ga babu, ashe ba watan ba ne. To lallai wannan a samu tabbaci. To wajen shaida kuma akwai lokacin da za a zo a samu shaida, kamar shaida ɗaurin aure ko da za a yi musantawa. Malam, ka je kai aure a masallaci, ba a tara jama'a ba, ba gaito kowa ba, Sai aka samu shaida ɗaya da wali ya bayar, sai ni na karɓi aure na, ko ka karɓi auren ka kai, shikenan aure ya ɗau. To dan aka ce wani ya aure, waye shaida? Wani kai ba mai daba, sai aka ce to a kawo shahidai guda biyu a taimaka masa, su ma adalai, dan a kauda mummunan zato. To malam zai ba da amsa irin wannan idan muka je insha Allah. Shubha ta huɗu, qad ruya an adad min as-sahaba, arwaito wato daga wajen sahabbai masu yawa, adam al-amal bi khabar al-wahid, cewa ba su ɗauki, ba su amfani da khabar guda ɗaya ba. Wato mutum ya zo da amsa akan matsala, sahabbai sai a ba su da ba, sai an kawo shaida nan. Misali, faqad radda Abu Bakr radiyallahu anhu khabar al-Mughira fi mirath al-jadda. Sayyidina Abubakar ya ji karɓar ra'ayin Mughira ibn Shu'ba akan wato gado na kaka. Jadda ce ta zo, kaka ta zo ta ce, ya amiral mu'minin, ya khalifata rasulullah, ita me za a bata? Sai na muka ce ya duba Qur'ani da sunna, bai san haddin za a bata ba. Kaka me za ta samu? Sai mu gura mishi ba shi za a bata sudus, kashe ɗaya cikin shida. Sai na Abubakar bai san wannan hadisin ba, bai taɓa ji ba. Hatta dhamma ilaihi khabar Muhammad bin Maslama, har sai da Muhammad bin Maslama ya zo ya kafa mashi da lallai yana zaune a sallam ya ba da shaida cewa lallai kaka a bata kashe ɗaya cikin shida. To me yasa sai na Abubakar yake karɓa? Saboda bai taɓa ji ba, yayi mamaki, a ce bai sani ba, shi wane ne shi? Abokin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Thani ithnain idh ma fil ghar idh yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kamar da sahabi ke cewa yace mun kasance ja'a Abubakarin wa Umar, wata ce ja'a Rasulullah Abubakar Umar, sai mu ji a ce sallam ya zo, Abubakar ya zo, Umar ya zo. Sau da yawa sai ka an ce Annabi sallam ya zo, Abubakar ya zo, Umar ya zo, tare suke mafi yawa. To wannan ke tada maki sallam ko da yaushe, a ce bai san wannan magana ba, yana gidansa ko da yaushe, su suke shiga gidan, duk wata falala suna tare, sun kwashe ladan, Allah ka ba mu ladan mu ma. To amma wannan matsala da mamaki a ce bai san. To nan ba wai inkarin darajarsa ba ne zai karya, ya aka yi abin ya zo ban sani ba, mutum zai zama very surprise. To a bisa wannan sai suka ba hujja da wannan bayani. Warar da Umar khabar Abi Musa al-Ashari fi isti'dhan, haka sai na Umar ya ki karɓar ra'ayin Abu Musa al-Ashari. Abu Musa ya je gidan sai na Umar lokacin shine khalifa, ya kwankwasa kwan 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 ɗaya, kwan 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 biyu, kwan kwan uku, sai ya juya. Yana Umar ko bai gama shiri ba, da ya shirya ya fito ya ce wa ya kwankwasa? Aka ce Abu Musa. Ya ce a kira shi. Ya ce a za a kwankwasa mun kuma ka yi tafiyar ka? Ka san babu daɗi. Mutum ya zo da wani bayani, masha Allah, ya kwankwasa ya tafiyarsa, ya aka ga tafi? Ya ga masa wannan hadisi. An sallan ya ce duk mutumin da ya kwankwasa gidan mutum sau uku ba amsa ba, ya juya ya tafiyarsa. Sai da Umar bai yadda ba, hatta dhamma ilaihi Abu Sa'id al-Khudri, har sai da Abu Sa'id al-Khudri ya ce lallai in baka samu wanda zai kafa muku hujja ba, la auja'annaka darban, nace zan zane ka, zai masa bulala. Shi sai Umar ba wasa man. To a ce sai Umar zai dake ka kuma da girman ka cikin jama'a, dan da ne je lalubo wanda ya kafa masa shaida. Abu Sa'id ya kafa masa shaida, ce lallai yana nan sallam ya faɗi wannan. To shi ma mamakin dai ya aka bai san wannan sunnan ba, ba wai inkarin matsayinsa zai karya ba, a ya aka shi bai san wannan sunna ba. ورد أبو بكر وعمر خبر عثمان في إذن صلى الله عليه وسلم في رد الحكم كو رد الحكم ابن أبي العاص. ورد علي خبر أبي سنان الأشجعي في مفوض. Haka Sayyidina Ali shi ma yayi inkarin labarin da Abu Sinan ya rawaito al-Ashja'i akan mufawwida. Wa kana Ali la yaqbalu khabar ahad, ko la yaqbalu khabar ahadin hatta yahlifahu wa hatta yastahlifahu siwa Abi Bakr. Sayyidina Ali ya kasance ba karɓan magana kowa sai sayyidina Abubakar. Duk wanda ya ga masa magana ce rantsi rantsi. ورد عائشة خبر ابن عمر في تعذيب الميت ببكاء أهله. Nana Aisha ta inkarin wannan hadisi. Sallam ya kasance ko ina yana ba su abin da ya dace da su. Idan yana gida zai ba wa iyalansa ilimin da ya dace da harkar mata, harkar zaman gida, miji da matarsa.
Suna na Aisha su kwashe wannan albarka. Idan an zo waje kuma masallaci, sai ba sahabbai abin da yake ya dace da su a waje, mazaje su kwashe wannan bayanai. To tabbas akwai abubuwan da yawa su maza ba san abin da ke cikin gida ba. Sau da sai ga sahabbai su aje wajen Nana Aisha a tambaye ta, ya Rasulullah muke zama da matakunsa, me hukuncin kaza, matsala ta aure, matsala ta wato hulɗa tsakanin miji da mata, matsala ta wanka, wankan janaba, hukunci irin wannan a tambayi mata, su suka sani. Harka ta waje kuma sai maza. To na Aisha sai ta inkarin wato labarin cewa lallai wato mamaci idan ya mutu ana masa azaba da a bisa kukan da dangin suke masa. Albani ya kawo wannan hadisi a cikin Ahkamul Jana'iz, wanda ya magana mai faɗi akai. Daga cikin mai laifinsa, mutum ya mutu sannan kuma iyalan suke kuka, sannan kuma a masa azaba, mai laifinsa? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Shine aka fassara cewa shine bai koya musu ladabin da ake mamaci ba. Kace ladabin mamaci shine me? Kada masa niyaha, kukan kera, wayyo mun mutu mun lalace, ina za mu je, bango ya faɗi, wa zai kalle mu? Sun manta da Allah. Da sai a ɗabi ƙasa a zuba aka a keta riga, a daki kunci, a daki kunci, duk wannan ba su minal jahiliya, da cikin jahiliya. To dan suka irin wannan, to lallai ba koya musu darasi tarbiya da adabi da ladabi na musulunci ba. Kaga laifin naka ne kenan. To amma idan ya koya musu, in ji Albani, in ya koya musu sannan sai da ya mutu suka bauɗe, ba da laifi. Ko kuma gigi cewa da rudewa, ka san hankalin mutane kala kala ne. Hankalin kala kala ne. Wani ka ɗauke shi yana bacci, kamar a ce mutum ya bacci a masallacin nan, sai mu ɗauke shi a hankali a hankali mu kai shi cikin mota, in ya tashi sai kiɗime. Wanda shi ya san ya yi bacci a masallaci amma ya farka a cikin me mota. Aka yi ta Bafulatani, don Fulani na yamun afuwa a ban labarin. To mutum na kiɗimewa, yana kiɗimewa, hankalin mutane daban-daban. Yasa wani bai taɓa hawa jirgi ba, in ya hau jirgi sai fara amai, sai kiɗime. Alhazamun suke zuwa Makka aikin hajji, farko zuwa bata suke ai, sai ga sai an yi masa jagora an kawo shi gida masauki, kan ya rude ya juye, ya hau jirgi kai ya juye, ya so maka garin ya juye. To irin wannan mutum sai a masa afuwa, wani ya mutu, baba ya mutu, ko mahaifiya ta mutu, a tashi hankali. To amma idan mutum ya yi wa'azi, insha Allah ba shi da laifi a ciki. Malam ce aljawab, amsa game da shubha ta farko. وقد أجاب العلماء عن هذه الشبه بما نوجزه فيما يلي. Yace malamai sun ba da amsoshi masu dimbin yawa, ya ce amma za mu takaita kamar haka. Amma aljawabu an shubhati alula, amma amsa game da shubha ta farko, fa hiya anna dhalika fi usuluddin. Sun kafa hujja da me? Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi. Inna dhanna la yughni min haqqi shay'a. To wannan magana ce akan mai usuluddin wa qawaidi da kuma kaidojinsa al'amma na gaba ki ɗaya, kama zakarna, kamar da muka ba da bayani. Amma fi furu'uddin, a cikin, amma idan kasance a cikin furu'a ne na hukunce hukunce wanda suke magana akan mustahabbat da sunnoni wa juz'iyatihi da kuma bangarorinsa, fal amalu bidhanni wajibun. Dole amfani da magana zato, kamar magana shaida, alal misali, an yi laifi, wani ya kashe wani, wani ya sace kaza, na aka kawo shaida mutum ɗaya ne, ba taɓa cewa kawo mutum biyu ba, mutum da ake ba. Haka wannan furu'a ce, hukunci ne na yau da kullum, za a iya tabbatar da wannan. Miji ya saki matarsa, me hujja? Sai ya kawo takarda. Me yasa ba a kawo takardu guda biyu? Sai ta wadatar. Kuma ya saki matar sai ga abokinsa, ina hujja? Abokinsa. Me yasa ba za ka kawo mutane guda biyu ba? Duk ta wadatar. To da ya kasance da amfani da su kuwa a cikin furu'a, kamar da su suke cewa mu mun yi ittifaqi, mun yi ijma'i da su, bacin ba mu ba yadda na faɗa da su. To gashi mu ra'ayin mu ana cewa lalle a furu'a muna amfani da khabar ahad. Ma ce fal amalu bidhanni wajibun, wajibi ne, wala sabila ilaiha bidhanni ghaliban. Yace maganan ma a kawo zato a ciki baya shiga ciki, mafi yawa ba maganar zato ba. Ala tara anna al afhama takhtalifu fi nusus al Qur'an? Shin baka duba ne zuwa ga fahimtar nassi da Alqur'ani ko aya daban-daban take? In ka ɗauko malaman masu tafsiri, za kowa yadda ke fassarawa daban. Wanda bai gane ba, kamar lokacin da Ahmadi da take debate akan cewa akwai many versions, to biyu many versions na Bible, wajen kashi kashi 70 da na 77.
Kuma different denominations, gidaje gida-gida, bambanci kala-kala. Wannan sifar ɗin in ka ɗauko shi, za ga wannan ayoyi guda 70, wannan ayoyi guda 78 ko 100 da yan kai. Wannan akwai aya kaza, wannan babu aya kaza. Akwai bambanci. Sai wani shi ma daga cikinsu yana so ya rama, ya ce ai shi ma musulunci akwai Ƙur'ani, akwai translated by Ali Muhammad Ali, translated by a'a. Ya ce to kai baka ji an ce translated, not version? Akwai bambanci. Wannan translation ne, shi ko mai translation yana da choice of words, kana da wato yanci na zaɓen kalmomi ka sa a gurare. To haka tafsirin mai ke, za ka tafsirin ka daban, nawa daban, fahimtar Qur'ani daban, taka tawa daban. Sannan duk an yadda ka fassara Qur'ani, ka fassara daidai, amma fahimta ka ce za a ce ba daidai ba ne, zanniyu ne. A'a. Wal mujtahiduna, kaga malamai masu ijtihadi. Waye malamin mujtahidi? Shine malamin da zai ijtihadi akan matsalar da babu nasi a fili. Yace yadhhabuna fiha madhahiba muta'addida. Masu ijtihadi suna tafiya akan mazhabobi kala kala. Shi yasa muka samu Hanafiya, muka samu Malikiya, muka samu Shafi'iya da Hanabila. Kowa ra'ayinsa daban, a guraren suke haɗuwa kaɗan ne. Fahimtarsa daban, hujjojinsa da hadisansa da ayoyinsa daban. To haka a ce akwai matsala. Yace walaysa ahadun minhum yaqta'u bi sihhati ijtihadihi. Ba ɗaya daga cikin zai ce ijtihadinsa shine nawa daidai, naka ba daidai ba ne, babu. Imam Shafi'i yake cewa idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Idan hadisi ya inganta, madhhaba ta ce. Yace idza wafaqa qawli qawl al-hadith, idan magana ta dace da hadisi, aqulu bi, ina faɗa sa. Wace idza khalafa kalami, idan magana ta saba hadisi, ya ce farmu bihi ard al-ha'id, aje fadda maganar sa ta saba wa me? Alqur'ani da hadisi. Shikenan. Amma ya da dama ya faɗi abin da ya fahimta a cikin addini. Yace wa ma'a zalik, tare da haka, fal ijma'u, kaga ijma'i qa'imun, yana nan ijma'in malamai, ala wujubil amali, cewa lalle ya wajaba a aiki da bima adda ilaihi shahadu, da abin da ijtihadin malami ya zo masa. Matsala ce ta zo, misalin da nake bayarwa, hukuncin shan taba. Babu taba a cikin Alqur'ani. Da ba dan sautin dukhan tana nan ba, da aka ce babu sunan dukhan, tunda dukhan a larabci shine suka ce sijara ko dukhan, smoke. To amma dukhan ɗin da yake Qur'ani shi ake nufi wannan? A ba shi ake nufi. Haka babu nassi a cikin Qur'ani ko suna game da shan taba. Malamai suka yi ijtihadi suka gani illolin taba menene? Kuɗi za ka bayar a baka abu ka ƙona. Kuɗi ka sa sannan ka ƙona. Me kenan? Almubazzaranci. Allah ya ce wala tubazzir tabdhira. Haka haramun ne ka suka ce to haramun ne wannan aiki. Sai su gane mai cin taba ya da gobe yana samun lung cancer. Da ya ga mutum ya yi shekara 10 yana shan taba ba yana tari ba tun tun tun. Da za a ki hoton lungs ɗin sai ga tashin hankali ne baƙi kiran. Allah ya mu ya taɓo. To haka mutum mai yana kashe kansa a hankali. Allah ce wala taqtulu anfusakum. Haka mutum yana kashe kansa, sai suka ce to shan taba haramun ne. Haka ma mutum ya zo da wani lemo, malam, lemo a kwalaba mai kyau, kwalaba babu irin ta a nan, ruwan fari fat, mai kanshi, mai daɗi, suka sa masa suna fresh drink ko abin sha mai daɗi, sweet drink alga misali. Amma sai dai mutum ya sha kofi ɗaya sai ya fara ganin mutane biyu biyu, uku uku. Ya za ka ce masa wannan giya ce a bisa hukunci? Saboda babu son su a Qur'ani. Sai ka kiyasi akai, sai ka tabbatar da irin wannan. To shine wannan ijtihadi. To ga bisa wannan ijtihadi malaka ke cewa za a yi amfani da shi, ba za a yi inkarin ijtihadin sa. Walaysa lidhalika sabilun ila dhann, babu magana zato a ci. Wa aidan kuma cewa fa inna hujjata ko hujjiyata khabar al-ahad, ka kafa hujja game da cewa khabar al-ahad hujja ce, laysa dhanniya, ba magana ce ta zato ba, bal hiya maqtu'un biha, sai dai magana ce tabbatacciya, in iqad al-ijma' ala dhalik, ko da malamai sun ijma'i akan amfani da khabar al-ahad bainal ulama, tsakanin malamai, منذ asr sahaba, tun zamanin sahabbai, wan ba'dim dan su zo bayan su. Wala yadurru da'wa al-ijma' mukhalafata ha'ula'i. Kaga cewa da'awar ijma'i ba abin da zai taba ta. Sahabbai sun ijma'i, Tabi'ai sun yi ijma'i, khabar ahad za a amfani da shi. Wannan da'awar su da ba su da ijma'in ko ba su da ijma'in ba ko ba su da khabar ahad ba, ba za ta yi wannan magana komai ba. Saboda me? Malik ke cewa fa inna khilaf la yan'aqidu, saboda khilafi saɓani yake cewa la yu'taddu bihi, ko da mutum ya sa ba amfani da shi. Alga misali, a nan masallaci muka ce bayan sallar isha za mu tafi gidan wani bawan Allah mu gaishe shi. An yadda, an yadda, an yadda, an yadda. Sai da muka fita bayan sallah sai wani ce shi bai yadda ba. A ina an yi ijma'i kana ba za a amfani da kada aji, shi baya so aji, an riga an gama. To tun da jumhurin sahabbai sun yi da tabi'a sun yi ijma'i akan khabar ahad hujja ce, to dan wani sun zo daga baya sun ce su ba su yadda ba, ba za a kalli maganar su ba. Fala yakunu al'amalu biha dalilan dhanniyan, ba zai kasance aiki da hadisi ahad bai zama khabar ne, magana ce dalili dhanni na zato, bal bi dalilin maqtu, sai dalili ne yankakke girgal, bihi mufidun lil ilmi, wanda hadisin ahad yana ba da ilimi, bidhalika wa huwa al ijma', wannan shine ijma'i. In kana son ƙarin bayani game da wannan, malam ce ka duba Ahkam al-Amidi mujallad shafi na 169 da kuma al-Ihkam na Ibn Hazm mujallad shafi na 114. Akan nan za mu tsaya insha Allah. Sati mai zuwa za mu dora akan shubha ta biyu da ta uku da ta huɗu, sannan mu shiga wani bayanin insha Allah. Ko tambaya ko ɗaya ko biyu? Na'am.
Idan mutum ya ce kuma bai yarda da khabarul ahad ba, shin ya yi laifi?
Na'am. Yana tambaya idan mutum ya ce shi bai yadda da khabar ahad ba, shin yayi laifi? Na'am, yayi laifi. Yayi laifi. Saboda khabar ahad menene? Hadisin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata mutum ya ce ya imani da wani hadisin ko bai imani da wani hadisin ba. In dai hadisi ya inganta, hadisin ya zama salim, wato ya kuɓuta daga duk wani aibi na tasgaro wanda yake bata hadisi, hadisin nan ka ce alal ra's wal ain, na ji nabi an sallam ya faɗe shi, shikenan. Za ka yi aiki da shi, za ka mai da shi ilimi, ka amfani da shi. To mutum ya ce bai yarda da khabar ahad ba, hadisai da dama zai ruguza su. Abubuwa da dama na ibada ba zai amfani da su. Saboda akwai hadisai da kasance an sallam mutum da ya gaya, mutum da ya gaya, shi kuma ya gaya mutum da ko biyu, sai daga baya abin ya bazu yawa. To irin wannan mutum ya ce bai karɓi khabar ahad ba, a hakika ya kauce tsari, ya shiga inda ba a so shiga. Na'am, barakallahu. طيب، أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله.